فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله yau za mu gabatar da muhadaranmu ta uku bayan dawowa bakin karatuttukanmu, wadda darasinmu na yau mun yi mishi take da "In ka taimaka, ka taimaki kanka." Idan ka taimaki addini, wa kanka kaiwa. Idan ka taimaki bayin Allah, wa kanka kaiwa. Ita rayuwa, bawa zai more ta ne kawai lokacin da ya yi ƙoƙarin amfani da dama da Allah ya bashi. Mu dinga saka wannan a cikin tunaninmu dare da rana. Mu dinga saka wannan a cikin tunaninmu dare da rana. Duk abin da kake yi, akwai ran da ba zai yiwu ba. Duk abin da kake yi, akwai ran da ba zai yiwu ba. Duk lokacin da kaga wani abu na yiwuwa, ka yi amfani a daidai wannan lokacin, ka yi abin da zai amfane ka a duniyarka da lahirarka. Wannan damar za ta zo ta wuce, za ta zo ta wuce. Mu dinga saka wannan a cikin tunaninmu. Mafi asara a rayuwa shine wadda ya yi asarar dama kuma har ya haɗu da Allah bai riski wannan damar ba. Tsari da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba ma rayuwar ɗan adam a bayan ƙasa, Dokto, tsari ne na mayewa. Da kai shekarun da suka wuce ba likita ba ne ba. Asibitin da kake aiki ba kai likita ba ne a wannan wajen. Yanzu kai likita ne a gun, gobe kuma da a zo ba kai ba ne ba. Tsari da Allah ya ba ma kowane mutum a cikinmu tsari ne na mayewa. Waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi. In ka ga mutum yana fargabar yin ritaya, bai fahimci rayuwa ba ne. Ritaya dole ne. Ritaya dole ne. Ita rayuwa takan maka ritaya ko a kasuwa ne. Amma abin da ya kamata, yallaɓoi, kafin ka yi ritaya, ka mori wannan daman, wannan ofishin, ka yi abun da zai taimake ka a duniya, ka yi abun da zai taimake ka a lahira. Wannan dama da kake da ita yanzu, Alhaji, ka yi amfani da ita. Abun da zai taimake ka a duniya, abin da zai taimake ka a lahira. Idan ƙuruciya da ƙarfi yanzu kake da shi, ka yi amfani da wannan ƙuruciyar kan, samartakan kan, kan abin da zai amfane ka a duniya, ya amfane ka a lahira. Zai zo ya wuce.
Wannan shine tsari da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsara mana rayuwarmu a kai. Kar ka manta, haka tsarin yake a kanka, haka tsarin yake a kaina, haka tsarin yake a kanki, haka tsarin yake a kanmu. Duk wata dama da kake da ita, wata ran za a zo damar ta wuce. Wadda ya mori karatu shine mai aiki da karatu. Wadda ya mori karatu shine mai aiki da karatu. Wadda karatu ya more shi shine wadda zai ji karatu ya yi watsi da abin da ya ji ko kuma ya jinkirta sai lokaci kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Shi alqur'ani hujja ne gare ka ko hujja ne akan ka. Idan kai amfani da damarka na abin da ka karanta a ƙur'ani, ko aka karanta da kai a ƙur'ani, ko aka maka bayani game da alƙur'ani, ka yi aiki da shi, to sai ya zama hujja gare ka a gaba ga Allah ranar alkiyama. In ka karanta alƙur'ani ko aka karantas da kai alƙur'ani, ka jinkirta aiki da ƙur'ani, to sai ya zama hujja a kanka ranar alkiyama. Allah ya ba da labari al'ummomin da suka shuɗe. Kowace al'umma, Doktor, sai da Allah ya faɗi damar da ya bata, da wacce ta yi amfani da damar, da wacce ba ta yi amfani da damar ba, kuma ya ce duka ya wuce. Sai mu aka gargaɗe mu cewa to mu yi ƙoƙari kafin ya wuce mu yi amfani da damar. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Allah bayan ya yi bayanin al'ummomin da suka shuɗe da irin damar da ya basu, da yadda suka yi sakaci da damar, da yadda al'amarinsu ya zo ya wuce, Allah sai ya ce ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim. To ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai muka sanya ku mamaya bayan wucewansu, muka sanya ku ku zama mamaya a bayan ƙasa. Kamar wani ne ya ce, Allah, to da ka kawo mu me za mu yi? Sai ya ce linanzura kaifa ta'malun, don mu ga ku kuma ya da ku yi. Ai kana jin ana ba da labarin mutanen Annabi Hudu, Adawa, ai kana jin labarin yayi suka yi. Mutanen Annabi Nuhu, ai kana jin labarin yayi suka yi. Mutanen Annabi Lut, kana jin labarin yayi suka yi. Samudawa, kana jin labarin yayi suka yi. Annabi Musa da Fir'auna, ai ka ji labarin yayi suka yi. Allah sai ya ce to kai kuma
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Walaqad ahlakana alquruna min qablikum lamma zalamu. Allah ce duk waɗannan alƙaryu, waɗannan al'ummomi, Allah ya ce mun halakar da su wadda suka zo kafin ku. Walaqad ahlakana alquruna min qablikum lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci. Waja'atkum rusuluhum bil bayyinat. Allah ya ce manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, duk abin da suke buƙata na bayani an musu bayani. Fama kanu li yu'minu, Allah ce suka ƙi su gaskata, suka ƙi su yi imani. Allah sai ce kadhalika najzil qaumal mujrimin, to haka nan muke sakawa mujrimai. To kai ma Allah sai ce kai kuma bari ya ga yayi da kai. Ka ji dai yadda waɗanda suka gabace ka suka yi, ka ji kuma abin da ya biyo bayan abin da suka yi. Allah ce to kuma na kawo ku mu ga ko kuma yaya za ku yi, yaya da ku yi. A cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa igtanim khamsan qabla khamsin. Wani mutum ya ajiye yana mishi wa'azi, sai ya ce mishi, wane, ka ribaci waɗansu abubuwa biyar kafin kishiyoyinsu biyar su cin maka. Hayataka qabla mauti, ka ribaci rayuwa kafin ka mutu. Da ka mutu, da ka mutu, da ka mutu, da ka mutu. Kafin ka mutu, Annabi ya ce mishi ka yi ƙoƙari ka mori rayuwar, ka ganimance ta, ka ribace ta.
Annabi sai ce sihhatak qabla sakamik, lafiyar ka kafin rashin lafiya. Wannan lafiya da kaga kake fama da ita, kana moranta koyaushe, kana tare da ita, kar ka sakwarkwatar da wannan lafiyar, ka amfane ta, ka ribace ta. Annabi ya ce qabla sakami, kafin rashin lafiya. Yadda yanzu matasan nan suke zaune, kowa yadda kake ganin su nan, wani sai ya yi wata 5 bai jefa kwayan magani a bakinsa ba saboda na da lafiya. To shi ya ɗauka haka kowa yake. Matakin da za ka zo kai ma na shan magani koyaushe yana nan. Sai hata ƙwabla sakamik. Ka je ka samu dattawa ka tattauna da su, baba ka ce yanzu rabonka da shan magani kwana nawa, ya gaya maka. Sai hata ka ƙabla sakamik. Annabi ya ce ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya. Shababaka qabla haramik. Annabi ya ce ka mori samartakanka, annabi ya ce kafin tsufa ya zo maka. Akwai abubuwan da in shekaru suka shiga baya yiwuwa. Faragaka qabla shughlik. Annabi ya ce ka yi amfani da rarar lokaci, dama da ka samu kafin abubuwa su addabe ka. Da mutum na ƙarami, in kai shiru kai tagumi, sai manya su ce maka to wai kana ɗan yaro tunanin me kake yi? Da sai ka ca to tunanin babban daban ne, sai ka girman da ka san daban ne. Annabi ya ce gina ka qabla faqrik. Annabi ya ce ka ribaci wadatarka kafin rashinka. Ka ribaci wadatarka. In Allah ya baka dama, ya maka arziki, ya yalwata abin hannunka, ya yalwata arzikinka, annabi ya ce ka ribaci wannan damar kafin damar ta subce. Ka ribaci wannan damar kafin wannan damar ta subce. A ƙarshen suratul an'am Allah sai ce wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ard.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allahu akbar. Allah ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi. Allah shine ya sanya ku mamaya a bayan ƙasa. Wannan shine policy da Allah ya ajiye wa mutane su rayu a duniya. Wannan shine shi yasa idan da zaka kalli ƙasashenmu shekara 30, 40, 50 da suka wuce, shugabannin ƙasashen yanzu ba su ba ne shugabannin ƙasashe. Idan ka dubi gwamnonin jihohi shekara 20, 30 baya da ya wuce, waɗannan gwamnonin ba su ba ne gwamnoni. Idan ka dubi sarakuna da suke mulkan garuruwa shekara 30, 40, 50, waɗannan sarakunan ba su ba ne sarakuna. Idan ka shiga cikin gari, wannan gidan alhaji wane ne, wannan gidan malam wane ne, wannan gidan baban wane ne, shekara 30 ko 50 da ya wuce baya, yanzu in ka koma gidan ba gidansa ba ne, gidan wani ne. Inda za ka fita bayan gari, ka san wannan gonan wane ne, wannan gonan alhaji wane ne, wannan gonan malam wane ne. Yanzu in ka koma bayan shekara 30 da ka sani, gonakin ba na waɗancan ba ne, su sun wuce, yanzu gonakin sun zama na waɗansu. Haka Allah ya tsara. Haka Allah ya tsara. Haka rayuwar za ta yi. Kar ka ɗauka za a yi ta yi ne, a yi ta yi da kai. Kar ka ɗauka da a yi ta yi da kai, a yi ta yi da kai. Duk garin da ka je, masu kuɗin garin na shekara 30 ko shekara 50 da suka wuce, yanzu ba su ne masu kuɗin garin ba. Duk halin da ka ganka a kai, Ka sani wannan halin zai iya canzawa a kowane lokaci. To sai ka yi sauri ka ribaci wannan daman, ka ribaci wannan daman. Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi. Allah ya ce Allah shine ya sanya ku mamaya a bayan ƙasa, waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi. Ai ofishin da kake zaune a ciki a zaune, ba a kanka aka zo aka shata ofis ɗin aka ce ka shiga ba, wani ne ya fita ai ka shiga. Ai dole kai ma yallaɓai ka fita wani ya shiga. Allah sai ya ce wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin. To Allah sai ya fifita darajar sashi akan sashi, ya ɗaukaka darajar sashi akan sashi. Wannan na gaba da wannan, wannan na gaba da wannan. Idan ɓangaren ilimi ne, wannan yana gaba da wannan, wannan ma na gaba da wannan. Alarammomi ne, wannan alaramman yana gaba da wannan, wannan yana gaba da wannan, wannan yana gaba da wannan. Makanikai ne masu gyaran mota, wannan ogan wannan ne, wannan ma ogan wannan ne. Wayannan alhazai ne masu arziki ne, amma wani alhajin yaron wani Alhaji ne. Haka Ubangiji ya tsara. Allah, me yasa ka zo da wannan tsarin? Yace liyabluwakum fi ma atakum, don ya jarabce ku akan damar da ya baku. Don ya jarabce ku akan damar da ya baku. Lokacin da mutum doktor zai zo ya tsare ka, ya ce maka likita ga damuwa na, don Allah ka taimaken, duk familin su wata ilba wadda zai duba lafiyarsa sai kai. Allah sai ya kalli ya da ka yi da shi. Lokacin da wannan maras shi ya zo ya same ka Alhaji, ya ce don Allah ka taimake ni, matata ba lafiya ko kaza, Allah sai kalle ka ga ya da ka yi. Duk damar da Allah ya baka, Allah ya ce na yi haka ne, hikima ce ta Allah. Inda ya ga dama sai ya yi kowa mai arziki, inda ya ga dama sai ya yi kowa mai lafiya, inda ya ga dama sai ya yi kowa mai iko. To amma sai ya tsara wannan tsarin, Allah ya ce domin muku jarrabawa kan damar da na baku. Liyabluwakum fima atakum, don Allah ya jarrabta ku akan abin da ya baku na dama a rayuwa. Saboda haka talaka jarrabawa ne wa mai kuɗi. Za a mishi jarrabawa akan talaka wanda yake tare da su. Likita sai a mai jarrabawa akan marasa lafiya, mai lafiya a mai jarrabawa akan marasa lafiya, mai ilimi a mai jarrabawa akan wadda ba shi da ilimi, wadda yake da kowace dama sai a mishi jarrabawa akan wadda ba shi da wannan damar. Kafinta ne sai a mishi jarrabawa akan waɗanda suke ɗaukansa aiki, tunda Alhaji ba zai iya buga kwanon gidansa ba. To kai da ka iya sai a ma jarrabawa a ga za ka cuce shi ko za ka riƙe amana. Lokacin da ka cuce shi, wannan ni'ima da Allah ya ma da basira na iya aikin kafinta baka ci jarrabawa ba. Inda Allah ya ga dama sai ya yi kowa kafinta. Wannan dama da aka baka jarrabawa ce, kar ka yi amfani da ita akan abin da ba daidai ba, za ta wuce, za ta wuce. Mu dinga kwana muna tashi bisa ni'ima ta rayuwa da Allah ya mana. Mu sani cewa ba ofis ba, ba kasuwa ba, ba sana'a ba, rayuwar ma gaba ɗayanta za ta ƙare, balle aikin da ake yi. Ita kanta rayuwar za ta ƙare, balle aikin da ake yi da rayuwar. Allah ya ambata a cikin suratul Zukhruf, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya.
يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik.
Allah ya ce wai bayi su ne suke karkasa rahamar Allah a tsakaninsu? Abin ya fi ƙarfinsu. Allah ya ce nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu ne muka karkasa ma bayi hanyoyin rayuwarsu a nan rayuwar duniya. Wane tela ne, wane kafinta ne, wane mai sai da kaza ne, wane mai sana'a kaza ne, wane mai yin abu kaza ne. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah sai ya ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, sai kuma muka daga darajar sashi akan sashi. Wannan tela ne, amma kuma akwai teloli a ƙasansa, shi mai gidan waɗansu teloli. Wannan ɗan kasuwa ne, amma mai gidan waɗansu 'yan kasuwa ne. Wannan kafinta ne, amma mai gidan waɗansu kafintoci ne. Sai muka ɗaga darajar sashi akan sashi. Me yasa kai haka Allah? Ya ce liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, domin sashi su riƙi leburori masu musu hidima daga sashi. A sami waɗanda za su dinga wankin mota, a sami waɗanda za su dinga faci, a sami waɗanda za su dinga sauke siminti in an kawo a trailer, a sami wadda za su dinga sauke fulawa da masara idan an kawo a mota, a sami wadda za su dinga ɗaukan ɗawainiyan 'yan uwansu, sashi ya taimaki sashi. Allah ce wannan dalili ya sa muka samar da wannan tsarin, ba don wane ya fi wane kima ba, ba don wane ya fi wane mutunci ba, ba don wane ya fi wane tsoron Allah ba. Wannan shine tsari da Allah ya ajiye ma bayi su rayu a kai. To wadda ya yi amfani da damarsa, duk kujerar da Allah ya bashi ta wadata ce, wani mukami ne, wata dama ce, wata sana'a ne, sai ya tashi ya yi yunkuri domin taimaka ma bayin Allah, taimaka ma addinin Allah. To a cikin bayin Allah yana sahun gaba cikin waɗanda za su samu kusanci a wajen Allah. Dama wannan damar jarrabawa ce, matuƙar ka yi amfani da ita to ka sha kwana, ka sha kwana. Amin. Wannan hadisi da muka karanta, annabi ya ce ka ribaci waɗannan abubuwa biyar kafin waɗannan abubuwa biyar. Wannan ayan da Allah ya ce ya ɗaga darajar sashi akan sashi don ya muku jarrabawa, to cin jarrabawar shine duk damar da Allah ya baka ka sadaukar, ka yi aikin da ya dace da wannan ni'iman, yanzu nan za ka samu tsira. In ka tsuguna a gaban wannan ni'iman ka ɗauka ita ce manufa, ka amfane ta, ka more ta iya duniyar ka, to ka yi asarar damar ka. Wata rana wani mutum ya zo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ayyun nasi ahabbu ila Allah wa ayyul a'mali ahabbu ila Allah? Yace ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a dukkan mutane, duk bayin Allah, wani mutum ne mafi soyuwa a gun Allah? Ga munan duk taron mu bayin Allah ne. Tambayar da aka ma annabi, to a tsakanin mutane waye mafi soyuwa a gun Allah? Wa Allah ya fi so? Wa ayyul a'mali ila Allah? Sannan ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin ayyuka da mutum zai yi na nagarta, wani aiki ne, waɗansu ayyuka ne Allah ya fi so? Fakala alaihi salatu wassalam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum linnasi. Mafi soyuwan mutane a wajen Allah shine wadda ya fi taimakon bayin Allah. Mafi soyuwa a gun Allah shine wadda ya fi ba da gudumawa, ya fi taimaka ma bayin Allah. Wa ahabbul a'mali ilallah, mafi soyuwan ayyuka kuma a gun Allah, annabi ya ce sururun tudkiluhu ala muslim, shine shigar da farin ciki ma wani musulmi. Yadda ake zaunan nan, ka zama sanadiyar yanzu wani ya shiga farin ciki. Annabi ya ce in kana so ka samu aikin da ya fi soyuwa a gun Allah, To shigar da wani musulmi farin ciki, au takshifa anhu kurba, ko ka yaye mishi wani kunci. Yana cikin wani damuwa, yana cikin wani matsatsi, kai sai ka zama sanadiyar yayewan wannan matsatsin. Annabi ya ce yana daga cikin ayyukan da Allah ya fi so wadda kai da kai. Au taqdiya anhu daina, annabi ya ce ko ka biya mishi bashi. Wali an amshi aw tadru da anhu ju'a, annabi ya ce ko kuma ka raba shi da yunwa, bai da abinci, ka zama sanadiyar samun abincinsa. Annabi ya ce waɗannan ayyuka su ne mafi soyuwa a wajen Allah. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce wali an amshi ma'a aki fi hajati, ya ce na tafi da wani ɗan uwana akan wata bukatarsa, na raka wani ɗan uwana, na je na samu wani ɗan uwana musulmi akan wata bukatarsa, kowace irin buƙata ce. Ahabbu ilayya, annabi ya ce ya fi soyuwa gare ni min an a atakifa fi hadal masjid shaharan, akan na tsaya a masallaci na yi itikafin wata guda. Wali an amshi ma aki fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahran. Annabi ya ce in raka wani dan uwana zai je girbin gonarsa, sai in raka shi mu je in taya shi ayi girbi, ko zai je barar masararsa, na raka shi mu je a bare, ko zai kwashe kwatamin gidansa in taya shi ya kwashe, ko zai je wata buƙata tashi in taimake shi akan bukatan wannan bukatan a yi ta. Annabi ya ce ya fi in zauna a masallaci na na yi itikafin wata guda. Annabi ya ce ya fi soyuwa a wajena. Wannan don a nuna maka tsadar taimako da amfani da damarka ta dukiya ce ko lafiya ce ko dukkan waɗannan ababa da muka ambata ne. Kasan wadda bai san rayuwa ba, doctor, shi idan ya samu dama kallon banza yake ma mutane. Yana ofis, yana zaune a ofis, masinjansa, masinjan wani wallahi ya yi kusan sa'an mahaifin shi, zai dubi dattijon nan ya ce mishi, "You are very stupid." Haka ne. Me yasa? Kawai saboda shi oga ne. Allahu akbar. Zai wuce, yallaɓoi, zai wuce, zai wuce, Alhaji, zai wuce. Wannan damar za ta wuce, za ta wuce. Yadda ka yi kuɗi a anguwanku, to insha Allahu a anguwar wani gida kuma da a samu mai kuɗi, wani yaron anguwan da wata shi yake goge maka mota kuma zai zama mai kuɗin anguwan. Wadda ya yi amfani da wannan daman, wadda ya yi amfani da wannan daman, bayi komawa baya a duniya, bayi komawa baya a lahira. Amfani da dama a rayuwarka kan abin da ya dace, wato kamar waiji ne, kamar waiji ne, bayi bari man sagir mutum ya koma da baya, bayi bari mutum ya koma da baya. Ai shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mala'ika Jibril ya fara zuwa gare shi lokacin da aka annabtar da shi a kogon Hira, ai akwai lokacin da ya dawo gida a cikin firgici, yana gaya wa matarsa na Khadija, "Zammiluni, zammiluni, zammiluni, a lulluɓe ni, a lulluɓe ni, a samun ruwan sanyi." Bayan na Khadija ta yi duk abin da ya dace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo yadda firgicinsa ya tafi, sai ce mata, "Laqad kashitu ala nafsi." Ya ce mata, "Khadija, ina tsoron kaina, ina tsoron me zai faru da ni. Waɗannan abubuwa da nake gani, irin yanayin da nake shiga, laqad kashitu ala nafsi." Yace ina tsoro karfa kaina ya zo ya kunce. Kala, sai ta ce mishi, "Kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan."
Ta ce mishi wallahi har abada ba da ka samu matsala ba. Wallahi ta ce na rantse da Allah. Ba fa wa'azi aka mata ba, domin shi ne annabin. Wato wani abu ne kawai da a rayuwa ta san haka yake, ba a taba samun mutumin kirki da ya koma da baya ba. Ta ce mishi kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan. Ta ce har abada Allah ba zai walakanta ka ba. Wai ka tozarta, wai ka ɗaiɗaita, wai ka koma da baya. Ta ce mishi wallahi har abada ba zai yiwu ba. Sai kuma ta kawo dalili, ta ce mishi innaka latasilur rahim, domin kana sadar da zumuncinka, kana kula da 'yan uwanka, kana zumunci da 'yan uwanka. Innaka latasilur rahim, kana sadar da zumunci, wa tasduqul hadith, kana magana ta gaskiya, ba wadda ya san ka da ƙarya. Wadda yake da wannan sifan, ta ce mishi baya lalacewa. Wa tahmilul kal, kana ɗaukan ɗawainiyar wadda ba shi da galifu. Ta ce me haka baya komawa da baya. Wa taksibul ma'adum, kana alkhairin da ba za a samu a wajen wani ba sai kai. Ta jero mishi halayensa, ta ce ai me irin wannan halayen, ta ce ai baya tozarta, Allah baya tozarta shi. Haka abun yake. Duk taimakon da za ka samu abun Allah na alaƙa da kai taimakon da kake yi akan bayin Allah, akan addinin Allah. Hadisul Qudusi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce, yabna Adam, ya kai ɗan Adam, anfiq unfiq alaika, ciyar, taimaka, na taimake ka. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni aki. Mai komawa da baya a rayuwa marwaci, mai komawa da baya a rayuwa wadda yake ganin in yana taimako nashi zai kare, to shine kuma yake karewa ne. Yana daga cikin waɗanda suke nadama, nadama mafi muni ran da ransu zai bar jikinsu da kuma a gaba ga Allah, shine wadda Allah ya bashi damar dukiya yake amfani da damarsa. Mutum ne Allah zai bashi arziki, yana da wadata, yana da wadata. Wani gida ne zai gina gidan, bai da bukatar gidan, bayan ya gina gidan ya rufe, ya rufe gidan ya shekara 5 ba kowa a cikin gidan. Wani a kasar waje zai je sayi gidan, sai ya shekara bai je gidan ba, kuma yana biya ma gidan haraji, yana zaune a bansa. Ga abin da dukiyar take bukata, wannan kuɗin Allah zai tambaye ka ta ina ka samu ka faɗa, sai kuma ya tambaye ka mai kai da shi, sai ka ce na gina gida ne na kule. Na gina gida ne na kule. Ai ba mu ce amsar ba ta yi ba, amma dai wannan ai ita ce amsar da zaka bayar. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi, la tazulu qadama ibn Adam yawmal qiyamati min indi rabbih, ba wani bawa da kafafunsa biyu za su bar gaban Allah a wajen hisabi ranar alkiyama, su hatta yus'ala an kamsin, za a mishi waɗansu tambayoyi biyar. Daga cikin tambayoyin da za a mishi, Annabi ya ce akwai waɗansu tambayoyi biyar. An umrihi fi ma afnahu, za a tambaye shi rayuwarsa, Allah zai ce ka yi mishi bayani shekara 60 da na baka a me ka kare su. Zai ce ka gaya mishi. Za ka faɗa ko ba za ka faɗa ba? Za ka faɗa. An umrihi fi ma abnahu, wa fi riwaya an jasadihi fi ma ablahu. Jikin mutum in ya manyanta ba yakan ɗan yi yaushi yaushi haka ba? To Allah zai tambaye shi ya ce wannan fatar me kai har ta koɗe, har ta tsofance, ta nannaɗe? Allah zai ce ka gaya mishi me kai. Da gaske ne, kuma dole ka yi magana. To amma yanzu mu da muke raye muka karanta wannan a cikin karatu, bai kamata mu gyara ba? Wa an shababihi fi ma ablahu, Allah zai tambayi mutum Ya ce mishi samartakanka, ka yi mishi bayani me ka karar da samartakan a ciki har ka kai shekarun manyanta, ka kai shekara 40. To tun lokacin da kake cikin ƙuruciyarka da samartakanka, Allah zai ce me kai. Sai ka yi bayani. Hadisi ne ingantacce. Wa an malihi min aina tasabahu wa fima anfaqa. Sannan dukiyar mutum Allah zai tambaye shi ta ina ka nemo, ta ina ka kashe. Inda ka nemo ta hanyar halal sai ka kashe ta inda bai dace ba, matsala. To balle kuma dama ba halal ba ne. Balle dama ba halal ba ne. Wa fi ma amila fi ma alima, ma za amila fi ma alima. Za a tambaye shi ilimi da kai, abin da ka sani na addini, ilimin da ka nema na addini, me kai aiki da shi? Ba ruwan Allah da tarin karatunka, me kai aiki da shi? Abinda ba kai aiki da shi ba dama masifa ce. Me kai aiki da shi? Za a tambayi mutum waɗannan tambayoyin da gaske ne, za su iya faruwa a kanka a koyaushe. To daga cikin mutanen da wallahi turan da zai mutu zai fara kuka, yana nadama, yana neman taimako a sake bashi dama, shine wadda Ubangiji ya mishi arziki ya ƙi ya sa arzikinsa a harkar addini ko ya ƙi ya sa arzikinsa a harkar taimakawa bayan Allah. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce wa anfiqu, ku yi ta ciyar da dukiyanku akan ayyukan alkhairi. Ku yi ta ciyar da dukiyanku akan ayyukan alkhairi. Wa anfiqu, Allah ya ce ku ciyar da dukiyanku akan ayyukan alkhairi. Mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, Allah ce kafin mutuwa ta yi sallama wa ɗayanku. Abinda ake tsorace maka wannan ranar baka yi ba kuma ta zo, za ta zo ko ba ta zo ba? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah ya ce ku yi ta taimakawa da dukiyarku cikin abin da muka azurta ku da shi. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Fa yaqula rabbi, zai ta cewa ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qarib. Allah da kaɗan jinkirta mini man ko na ƙanƙanin lokaci. Allah a jinkirta ɗaukar raina ko awa ɗaya a ƙara mini. Me da ka yi? Ya ce fa a sadaka, in yi sadaka mai yawa, wa akun minas salihin, don na zama daga cikin salihai. Allah sai ce mishi walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah zai ce lokaci ya ƙare, lokacin tashi yayi. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai jinkirta ma wata rai da lokacin ta yi cika. Allah zai ce mishi ba lokaci, ba lokaci. To lokacin da muke da shi da ni da kai shine yanzu. Lokacin da mai sallaman ya yi sallama ba lokaci, a lokacin kuma za ka nemi ka yi hakan ba zai yiwu ba. Wallahu kabirun bima ta'malun. Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. In ka jinkirta lokacin yayi ba zai yiwu ba. Yana daga cikin wadda suka fi girman nadama tun lokacin da ransa zai bar jikin shi, shine wadda bai yi amfani da wannan daman ba. Kuma Abinda kowane mai hali ya kamata ya sani. Ranar Asabar da ta gabata muka tattauna game da wannan matsalar. Matsalar ita ce, kar ka ɗauka za ka mutu ‘ya'yanka su gina maka masallaci. Ka kauda wannan, ka kauda wannan Alhaji, ka kauda wannan. Yanzu rigimar da ake da magada shine biyan bashi. Idan mahaifinsu ya mutu yana bin bashi, duk inda yake bi da su shiga su fita, amma ƙarshe bashin da yake kansa kuɗinsa ne, amma ba da su biya mishi ba. Kar ka yi mamaki Alhaji, yau idan ka kwanta ka mutu, kafin watan nan ya ƙare, ɗaya ɗanka ya yi ƙaran wansa a kotu akan kuɗinka. Ka yi abin da ya dace kawai, ka yi abin da ya dace. Ka yi abin da ya dace, ka yi abin da ya dace. Amma in ka ɗauka waɗannan yara za su ɗauki dukiyar da ka bar musu su yi abin da za ka mora, to baka ma kanka hisabi mai kyau ba. Ka ɗauki dukiyarka ka gina masallatai. Ka ɗauki dukiyarka ka gina makarantu da za a karantar da Alƙur'ani da tarbiyyar al'umma. Ka ɗauki dukiyarka ka saka a cikin ayyukan alkhairi. Abin da ka bar musu, wadda ya tuna da kai ya yi wani abu don ka amfana, fa ni'ima, in ma bai yi ba, ka ja rabonka. Haka ne, kar ka yaudari kanka. Kar ka yaudari kanka. Kana da gidaje uku, ya zama kana da masallaci ɗaya. Kar ka yadda. Kar ka yadda gidan da su zo suna kasawa suna faɗa ya zama sanadiyar yankewan zumuncinsu. In ka gina sabon gida, kafin ka sake gina sabon wani gida, shawara ce. Ko a hanya kake tafiya kaga wani gari ko wani ƙauye ba su da masallaci, ka tsaya ka nemi masu aiki a gina musu masallaci ka wuce. Masallacin azo a raba gado ne? Ka tsira da shi, ka tsira da shi. Wannan shawara ce. Wadda kuma ya yi amfani da haka zai ji daɗi. Wadda bai yi ba kuma zai ce da ya sani da ya yi. Amin. Ba laifi ba ne ka bar ma 'ya'yanka dukiya, ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne ka bar ma 'ya'yanka gidaje a musulunci, ba laifi ba ne. Amma ƙauyancin shine kai kuma baka gina lahirarka ba. Ka yi ƙoƙari wannan damar, wannan damar mu yi amfani da ita. Mu yi amfani da wannan damar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, yatba'ul mayyita thalatha. Annabi ya ce abu uku suke bin mamaci: ahluhu, maluhu, amaluhu. Iyalansa, dukiyarsa da kuma aikinsa. Fayarji'u isnani, biyu sai su dawo, wa yabqa wahid, ɗayan sai ya zauna da shi. Yarji'u ahluhu wa maluhu. Annabi ya ce da kuɗinsa da 'ya'yan duk da su dawo, a zo a yi rabon gado. E, ka san addini da daɗi. Duk wannan kai kawo da kake yi, ka yi waccar ƙasan, ka yi waccar ƙasan, ka je wannan jihar, ka je wannan jihar, ka yi sari, ka yi kaza. Kai kana ta neman kuɗin, shi kuma Allah a Ƙur'ani ya ma gama tsara yadda za a raba kuɗin in ka mutu. Yadda za a ba ma kowa an bashi, jira ake kawai Alhaji ka faɗi. Ba a da bukatan shawaranka ya da a raba kuɗinka. Allah ya tsara ya da a raba. Ai haka sahabbai, hadisin Abu Huraira, waɗansu daga cikin sahabbai suka je suka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ce mishi, "Dhahaba ahlud duthuri bil ujur." Suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi, masu kuɗi daga cikinmu sun tafi da ladaddaki ta hanyar alkhairi, mu talakawa da ba mu da kuɗi sun bar mu. Kaji su inda suke kishin. Ai saboda sun ga masu wadatan suna kashe dukiyarsu akan alkhairi ne, suka ce sun tafi da lada sun bar mu. Yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke.
Duk wani mai kuɗi alhaji, duk wani alhaji sahabi, da shi ake jam'i. Wa yasumuna kama nasum, haka kuma muke suke azumi kamar yadda muke yi. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma su kuma suna ɗaukan dukiyarsu su yi sadaka da ita, mu ba mu da shi, me mafita? Kun ga abin da ya kawo magana? Sun ga waɗannan masu dukiyar suna ta gina lahira da dukiyar, suka ce su ma ko ba kuɗi a ba su substitute. Me da su yi amfani da shi? Annabi ya ce tasbihi sadaka ne, tahlili sadaka ne, takbiri sadaka ne. Annabi ya gaya musu ayyukan da in sun yi su ma sadaka ne. Suna farawa da masu kuɗi suka ji, su ma sai suka fara. Sai suka sake dawowa suka ce kuma sun cin mana abinda ka ba mu shawara mu yin, su ma sun kama. Annabi ya ce musu ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Annabi ya ce ku yi haƙuri, wannan falala ce ta Allah kawai, sun sha gaban ku ne, sun sha gaban ku. Idan mai kuɗi zai yi addini a ɓangaren ibada, mai da ka yi shi bai da iya ba, amma shi in zai yi da kuɗi kai da ka iya. Haka ne. Saboda haka mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari ya zama haɗuwarmu da Allah akwai dariya. Kar mutum ya je ya haɗu da Allah yana faɗe-faɗe na nadama akan abun da bai yi ba, kuma abun nan ka karanta ka gani, ko an karanta maka ka gani, ko an karanta ka ji. Kuma wata dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba mu bayi, sai ya zama kai idan ba da ka iya yin abun ba, sai ya samar da ayyukan da za mu haɗu gaba ɗaya mu yi, kuma kowa zai samu sadakatun jariya. Wataƙil kai ai kana jin ba za ka iya gina masallaci ba tunda baka da hali, kai talaka ne. Wataƙil ba za ka iya samar da famfo a anguwanku ba, wataƙil ba za ka iya samar da abu kaza ba. To sai aka samar da aikin gayya a musulunci wadda in ka sa hannu kai ma ka shiga cikin sadakatun jariya. Me Allah bai ma bayi ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi. Yana daga cikin abun da zai riski mu'mini daga cikin ayyukansa, kyawawan ayyukansa bayan ya mutu. Ba sadakatu jariya ba? To na daga cikin abun da zai samu ya riske shi ya kuma ribata yana kwance a kabari, lada na binsa a baya. Ilman allamahu wa nasharahu, ilimin da ya koyar kuma ya yada shi. Malamai suka ce ko da kai ka ba da ilimin kuma sai aka samu waɗansu bayin Allah da su kuma suka ɗauki nauyin yaɗa shi, to duk kun yi tarayya a sadakatun jariya ne. Wani yadda muke karatun nan, ana gama karatun zai tura wa kusan mutum 1000. Wancan ya ji, wancan ya ji, wancan ya ji, duk abin da wadda ya ji ya ji, wadda ya yi karatun ya samu, wadda kuma ya kai mishi ya isar mishi da karatun ya samu. Saboda haka duk ko ilimi ne in zai amfani al'umma, kar ka yi bakin ciki wa kanka. Akwai wani gidan rediyo da ka sani ko wani waje da ilimi ya yi karanci a gunsu, ka je ka ɗauka ka biya a dinga sawa suna ji. Wani baka san shi ba, bai san ka ba, sai ranar alkiyama da ku haɗu, sai ya ji, sai ya yi kuka a ɗaki, sai ya gyara. Inda ka samu memory ne na karatuttuka, ka ɗauka ka saya. In ƙauye ne ka je ka ba su suna ji, za a samu wadda zai ƙaru. Sadakatu jariya ne. Duk abin da ya aka aikata da abin da aka ji a karatun, wadda ya yi karatun na da lada, wadda ya yaɗa karatun yana da lada. Kaga ashe ko baka da ilimin da za ka yi karatun, an kuma buɗa maka hanyar da za ka ribaci karatun, kai ma ya zama maka sadakatun jariya.
Wa waladan salihan taraka. Annabi ce ko kuma mutum ya mutu ya bar ɗa salihi, ɗa salihi na gari. Tun jiya muke ta maganganu game da abin da ya shafi kwamiti da aka kaddamar a nan anguwa, game da abin da ya shafi tarbiyyar al'umma da tsaftace al'umma, musamman abin da ya shafi matasa da gudumawar da iyaye da su bayar. Shi ɗa, in ka haifi ɗa, in dai ɗan bai zan mutumin kirki ba, ka yi ɗawainiyar banza. Ribar aihuwa ka haifi ɗan kirki. Ribar aihuwa ka haifi ɗan kirki. Awwaladan salihan ya da'ula, ko ɗa salihi, ɗan da a duniya ma bai damu da kai ba, in ka mutu ne zai tuna da kai? Kuna kiliya da shi ma bai damu da kai ba. Muna faɗin wannan maganar saboda iyaye kai tuntuntuni. Za ka ga ɗa ne ya yi ba daidai ba, uba yana kakkarewa, yana zazzare ido, yana ta ɗaga hankalinsa akan yaron, yaron kuma bai damu da shi ba. Ya ɗaga hankalinsa yadda ya damu da yaron, yaron kuma bai damu da shi ba. Ka ba da haɗin kai a yi tarbiyyar ɗanka, sai ka amfane shi, al'umma ta amfane shi. Wani bayi tare da 'ya'yan, wani idan ya fita da safe bayi dawowa gida sai dare, wani idan ya fita da safe sai da yamma yake dawowa. Yaya ɗan yake rayuwa a cikin anguwa ko a cikin gari bai sani ba. Ashe idan aka haɗu gaba ɗaya aka ce a sa hannu don kyautata tarbiyyarsu, kar ka kame hannunka ka ce kai ban da kai, akwai matsala. To ɗa in ya zama na ƙwarai shine za ka mora kuma jama'a su mora. Amma in ɗa ya zan ba na ƙwarai ba, yadda zai ɗanɗana ma jama'a kuɗarsu, haka kai ma uban zai ɗanɗana ma kuɗarka, haka ke ma uwa zai ɗanɗana miki kuɗarki. Magana ta gaskiya, duk mu koma mu zauna mu duba mu kalli yaranmu. Ka tuna tsakaninka da Allah, yaushe ɗanka ya taɓa shigowa da madara da biredi ko madaran sachet ya ce baba gashi ka karya? Ɗan da zai riƙe wayan 5,000 ko 10,000 amma bai taɓa ma hidiman 1,000 ba, kai a tunaninka yaron nan da ku ƙare kiɗan da waƙa da shi? Talba, da ka samu magidanci wallahi ba abinci a gidansa, zai zo yana koka ba yi da abincin da zai ci, ko yana neman taimako ko yana neman bashi, ɗansa na riƙe da wayan 10,000. Ko ka samu yarsa tana riƙe da wayan 10,000 ko 20,000, uban na neman taimako ne a taimake shi. Mun sha wannan bayani. Za ka samu a cikin anguwa ko a gari wani ba shi da lafiya har ya kai ma a nema mai taimakon jinya, amma in ka lura inda za a haɗa wayan da yake hannun 'ya'yansa ya kai aje a yi jinyansa. Wannan gaskiya ne. Yana kwance fa yana jinya, ana neman 10,000 a saya mishi magani, sai ka kalli 'ya'yansa guda uku ko huɗu maza da mata, kowa da wayan 5,000 5,000 a hannunsa. Wayar me za ka yi da ita ubanka yana cikin jinya? Wa za ka kira da wayar? Me za ka yi da wayar? To ɗan da bai sai da wayarsa ya maka jinya ba, wannan ɗan ne bayan ka mutu zai ɗaga hannu ya maka addu'a? Babu. Mu haɗa hannu domin tarbiyyar 'ya'yanmu, mu nuna musu hanyar da za su bi mu more su, al'umma ta more su, mu gama da su lafiya, su ma su haɗu da Allah lafiya. Za ka samu yarinya ubanta bayi da cin yau bayi da na gobe, amma tana da wayan 30,000, kuma tana kallon uban a cikin halin da yake ciki, kuma ba damuwanta ba ne don ba a yi abinci ba. Wa waladan salihan taraka, ribar ka akan ɗa ya zama na kirki. Mun yi wata tafiya da su aran mazaharaddin, dottijiyar a gabanmu duka da su Malam Mahmud take magana akan wani ɗanta. Ta ce mishi, wane ni fa iya damuwa ta a duniya ka zama mutumin kirki. Ta ce Duk kuɗin da ka yi, ta ce ba za ka iya biya na abin da na maka. Ta ce duk abin da za ka mun, ta ce ni iya damuwa na ka zama mutumin kirki, in na mutu ka tuna ni ka mun addu'a. Ta ce mishi ni iya abin da nake nema abin ka kenan, in na mutu ka tuna ni. Ta ce in baka zama mutumin kirki ba, ba za ka iya addu'a ba. Gaskiya ta faɗa ko ba gaskiya ba? Ɗawainiyan da muke ma yaran nan za su iya biya ne? Inda za ka je ka yi lissafin kuɗin da ka kashe tun daga firamaren yaro har ya gama sakandare, har ya je makarantar gaba da sakandare, ka yi lissafin kuɗinka da ka kashe, shi kuma ya fara aiki, duk wata na baka 30,000, watakila har ka mutu bai biya ka kuɗin da ka kashe ba. Watakila har ka mutu ba za ku yi balance kuɗinka ma ya fita ba. To amma fa ganan yaran kana kallo, kana gama ɗawainiya da shi, kana gama ɗawainiya da shi, ya samu aiki, ya samu aiki. Watakila aikin ma kai ne kai faɗi tashi ya samu. Man Sagir yana samun aikin nan sai ka ji ya sayi fili a bayan gari. To in ka ji faɗanka ya sayi fili a bayan gari, zai gudu ne, zai gudu ne. Haka ne. Maimakon da ya fara ɗaukan albashin nan, akalla ya shekara ɗaya ko biyu, kai ma yana taimakon ka, yana maka hidima, yana fara ɗaukan albashi zaka ji ya sayi fili. To in ka ji ɗanka ya sayi fili fa, za ku rabu ne. Za ka fara ganin shi ne sati-sati, za ka fara ganin shi ne sati biyu, za ka fara ganin shi ne wata-wata, wataran kai za ka neme shi a waya bai ma ɗauki wayan ba. Wannan ita ce rayuwar da muke yi. Wannan ita ce rayuwar da muke yi. Kuma kar ka ɗauka wai akwai bambanci tsakanin ɗan malami, a'a, da ɗan wanda ba malami ba, ko ɗan mai kuɗi, ko kuma ɗan talaka, ko kuma ɗan wani mai arziki, ko kuma ɗan wani mai sarauta. Haka suke, saboda mun ƙi mu haɗa hannu mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu. In na riƙe ɗana a gida na ce zan yi tarbiyyarsa, ya za a yi? Tun daga ƙarfe 8 ko 7 na safe yana tare da sauran yaran jama'a a makaranta har ƙarfe 1. Awowin da yake ɗauka tare da su ya fi awowin da yake ɗauka tare da ni da mahaifiyarsa. Hannu ɗaya ne kai uba ka riƙe, ɗaya hannun kuma sun fi mutum 100 suka riƙe suna jansa. Za su jaka ko ba za su jaka ba? Hannu ɗaya ka kama na yaron, kai kana ja, a waje kuma akwai hannu sun fi 100 suna jan yaron. Ƙarshe sai su ja. Idan ya dawo islamiyya da yamma zai sake tafiya ya haɗu da su. Ka isa ka je makarantar da ɗanka yake karatu ne ka ce kar a ɗauki yara 'yan iska? Ka isa ne? Ka isa ka je islamiyya ne ka ce kar a ɗauki yara 'yan iska? Saboda haka in muka haɗu da ni da wancan da wancan da wancan, muka haɗu akan tarbiyyar 'ya'yanmu, to shi kenan sai mu zauna lafiya. Amma in kowa ya ɗauka nashi ne a gabansa, to shi kenan. Amin. Saboda haka dole sai mun ji tsoron Allah, mun yarda kuma abin da addini ya zo da shi za mu yi ƙoƙari mu yi iya abin da za mu iya domin ganin tabbatuwar alkhairi. Wa waladan salihan tarak aw mushafan waratha, ko kuma mutum ya gadar da alqur'ani. Ya mutu ana karanta alqur'aninsa, ya mutu ya karantar da alqur'ani, ko ya sayi alkur'ani ya ajiye a masallatai ana karantawa, ko ya sayi waɗansu littattafai na ilimin addini ana karantaswa, ana raya addini, to ya zama mishi sadaqatu jariya. Aw masjidan bana, annabi ya ce ko kuma ya gina masallaci. To in ma ba za ka iya ginawa ba, ai ana haɗuwa a yi aikin, ka ware lokaci. Yalla koi, kai ma ka zo a yi aikin da kai. Kai kuma da baka da ƙarfi, ana aikin masallacin, idan ka samu hali da za ka sayi blok 20, ka saya ka saka a pickup, a zo a sauƙi, a samu waje a masallacin, kai ma a makala maka, za ka ga amfanin shi. Ƙarshe ka mori wannan blok 20 ɗin sama da yadda ka mori gidan da ka zauna. Au baitan libni sabil bana, annabi ya ce ko kuma ya gina gidan saukan baki. Yayi ɗala mai kyau. Eh, wanda ya kai blok 20 aka gina masallaci, yayi ɗala mai kyau. Eh, shi ba masallaci ya gina ba, amma dai yayi ɗale. An karɓa ko ba karɓa ba? An karɓa. Au naharan ajara, ko kuma ya gudanar da ruwa zuwa cikin al'umma.
Ruwan anguwa ne ya ɓaci, kana da hali a gyara, a buɗe, kowa ya samu. Rijiya ce ka tona, bohol ne ka tona, duka akwai ranansa. To duk waɗannan suna daga cikin ayyukan da za a haɗa hannu, a haɗa hannu a yi amfani da shi. Amin. Aw sadaqatan akrajaha fi sihhatihi wa hayatihi yalhaquhu min ba'di mautihi, ko ya cire wata sadaka ta musamman a rayansa, yana da lafiyarsa, ya ciyar da ita, wadda al'umma za ta amfana ta gudanar da rayuwarta a kai. Annabi ya ce zai same shi bayan ya mutu. Kaga duk ganan hanyoyin na ayyukan alkhairi. Idan ba zan iya ne ɗaya ba, sai mu haɗu sai mu yi kaza, sai mu haɗu sai mu yi kaza. Ka je ka samu abokanka 'yan kasuwa, ka samu abokanka a ofis, anguwa kaza ko gari kaza ko ƙauye kaza, ku zo mu haɗu mana mu gina musu masallaci. Haka ake yi, haka ake yi. Kana kwance a kabarinka ana tsala kiran sallah a masallaci. To mu yi ƙoƙari wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen shiga ayyukan alkhairi wadda za su zama sadakatu jariya a bayan rayuwarka. Mu yi amfani da dama, mu yi amfani da dama, mu yi amfani da dama. Damar nan za ta sulce. Mafi tsadar dama a rayuwarka shine rayuwa, to ita ma za ta ƙare. In ta ƙare kan ofis ya ƙare ko bai ƙare ba? Idan ta ƙare kasuwa ya ƙare ko bai ƙare ba? To don Allah in uwa, don Allah mu dinga karatu domin mu gyara, mu dinga karatu domin mu gyara, mu dinga karatu domin samun nasarar duniya da lahira. Kar mu ɗauki karatu wani abun yayi ko wani abin burgewa. Mu dinga yinsa domin samun haske, mu yi tafiya a cikin haske, mu yi rayuwa mai kyau a duniya, mu yi rayuwa mai kyau bayan mun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am, doctor.